Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu nan muka samu wasu labarai dangane da waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Kuma sannan da wannan shahararren mawaƙi da kuke gani kamar haka, Nura M Inuwa, Maryam Yahaya da kuma babban jarumi kuma babban mawaƙi mai suna Adam A Zango. Maganganu suna ta yawa, sai dai wasu da yawa suna ta cece kuce kamar yanda wasu sun yarda da hakan, wasu kuma ba su yarda da hakan ba. Musamman ma idan muka yi waiwaye ɓangaren wannan shahararren mawaƙi Nura M Inuwa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an ta raɗe-raɗe kuma an ta zance kala-kala waɗanda ake ta cewa Nura M Inuwa zai sama da faɗi, ko kuma mu ce zai yi wuf da wannan babbar jaruma mai suna Maryam Yahaya. Sai dai wasu da yawa suna cewa kamar Maryam Yahaya ta yi mishi ƙanƙanta a aure, wasu kuma sun ce ko kaɗan ba ta mishi ƙanƙanta ba. Sai dai wasu da yawa suna cewa kamar Maryam Yahaya ba za ta aure Nura M Inuwa ba, ba don komai ba sai don ganin cewa shi Nura M Inuwa mutum ne wanda yake sakali, kuma mutum ne wanda kamar za a iya cewa ba ruwansa, kuma bai damu da kazar-kazar da wasu abubuwa na al'amuran rayuwa ba. Amma ita kuma Maryam Yahaya, kowa ya riga ya san da cewa tana da yawan kazar-kazar, kuma tana da yawan yawace-yawace, sannan kuma tana da yawan ma'amala da mutane daban-daban. Haka ne yasa wasu da suke ta cewa bisu dace, bisu dace ba. Sai dai babban jarumi Adam A Zango ya tattafa albarkacin bakinsa akan hakan, inda ya bada shawarwari masu ɗimbin amfani da kima da daraja akan hakan. Domin Adam A Zango ya yi maganganu kan yanayin ɗabi'ar Nura M Inuwa da kuma Maryam Yahaya. Sai dai kuma wasu magoya bayan jam'iyyar, ko kuma mu ce tafiyar Nura M Inuwa da kuma Maryam Yahaya ɗin, wasu sun tattofa albarkacin bakinsu, musamman ma akan magoya bayan wato Nura M Inuwa, inda suke cewa ko kaɗan bai dace ya auri Maryam Yahaya ba, gare ya je ya samo mata ga sunan da yawa available waɗanda suka fita kyau da komai da komai a faɗin rayuwa. Idan aka yi bincike akan ita Maryam Yahaya, musamman ma akan wani gagarumin masoyin Nura M Inuwa kuma babban maƙiyin Maryam Yahaya, inda yake cewa idan aka ɗauko misalai ta ɓangarorruka daban-daban, Maryam Yahaya a yanzu kowa ya riga ya san da cewa ba budurwa ba ce. Idan ko bata taɓa shafa fatiya ba, bata isa ta ce wato bata taɓa yin ma'amala da wani ɗa namiji ba. Musamman ma da shi kansa ya ƙara da cewa idan aka yi waiwaye da yanayin yadda take samun kuɗi, shin wanne fina-finai take yanzu? Dukkanin wani fim mun riga mun san abin da ake biyan su. Babu wani jarumi ko wani darakta ko kuma wani producer da idan aka tashi daga aiki yake ɗaukar ruwan kuɗi yake baiwa mace ₦200,000. Ba a basu, sai dai a basu kuɗi daga ₦50,000 abin da ya kai ₦60,000 zuwa 100,000. Ba ma kowa ne yake iya baiwa babbar jaruma ₦100,000 a aikin fim ɗaya ba. Amma kuma idan ka tsaya ka yi tunani, za ka ga Maryam Yahaya ya aka yi ta tara kuɗaɗen da take facaka yadda take so. Idan ka ga motar da take hawa, mota ce ba ƙarama ba. Idan ka ga suturar da take sawa, sutura ce ba ƙarama ba. Sannan kuma ko da yaushe za ka dinga ganin ta ba ta ƙasar Najeriya ma, tana yawan shiga ƙasashe daban-daban. Shin a ina take samu wannan kuɗin? Ya kamata a tsaya yi tunani. Sannan kuma an ji labari tana ma'amala da manya-manyan 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa da kuma 'ya'yan manya da kuma 'ya'yan 'yan siyasa. Sannan kuma bugu da ƙari, mutane sun yi maganganu akan ma'amalarta da wasu, musamman ma yanda idan ba ku manta ba, kwanakin baya Maryam Yahaya ta yi wata rashin lafiya wanda wasu da yawa suke zargin cewa akwai dalilin da isa ta yi wannan rashin lafiya. Idan ba ku manta ba, a wannan rashin lafiya wasu da yawa sun ce HIV ne da ita, wasu kuma suka dinga cewa akwai dai dalilin da ya sa take da wannan abu nan ɗin. Kai, akwai waɗanda ma suke cewa tana da kansa ne, kuma ba kowace irin kansa ba, kansa ce ta samun matsala, wanda har ma waɗansu masu baki mara linzami, kuma waɗansu waɗanda suke da sakar baki kai tsaye, ko kuma mu ce waɗanda ma ba su san me suke cewa ba, suke faɗan maganganu marasa daɗi a kanta, kuma maƙiyanta waɗanda babu abin da za ta iya cewa tsakaninsu sai dai ta ce Allah ya isa a tsakaninsu da ita, inda suke furta kalamai kan cewa wato tana da kansa ne a tuburarta, kuma ba komai ne ya janyo hakan ba sai dan cewa tana son kuɗi ne, kuma waɗansu ne suka yi amfani da ita ta tuburarta a lokacin da take period, kuma suna buƙatar mu'amala da ita ne, ita kuma tana period, ba dama su yi amfani da ita ta gaba, dole sai dai su neme ta ta baya, kuma ta amince da hakan, wanda har hakan sai da ya janyo mata wannan rashin lafiya. Mutane da yawa suna ta cece kuce kuma suna ta faffaɗan maganganu akan hakan, inda wasu da yawa sun tattofa albarkacin bakin su akan mu'amalar da take tsakanin su. Sai dai kuma waɗansu sun goyi bayan cewa Nura M Inuwa idan ya aure Maryam Yahaya, hakan zai ƙara ƙarfafa soyayya da ƙauna da ƴan uwantaka tsakanin mawaƙa mata da kuma mawaƙa maza, da kuma jarumai mata da kuma jarumai maza, bugu da ƙari jarumai mata da kuma mawaƙa Wato maza da kuma mawaƙa mata da kuma mawaƙa maza. Mutane da yawa za su ji daɗin mu'amalar tarayyarsu, kuma idan ya aure ta mutane za su ƙara saka jiki su dinga auren matan Kannywood, musamman ma yanzu yanda sunan jaruman matan Kannywood ya ɓaci, inda duk inda ka shiga sai ka ji ana cewa macen Kannywood ba ta da tarbiyya, ba ta da kamun kai, kamar yadda wasu tambaɗaɗɗu suke faɗa a bainar jama'a. Ku dai ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma yanda za ta ƙare.